أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da mu ga watan Ramadana da imani. Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da mu da iyayenmu da malamanmu, Allah ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 23 a wannan littafi insha Allah. Yau muna 13 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1439. Za mu tashi akan babi na 22 insha Allah. A sati da ya gabata mun yi magana akan irin yanayi na zaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin zama da yake kala-kala. Wani lokaci zai kafa kafarsa sai ya zauna a kai. Mafhum? Tayyib, yana daga cikin zama da aka samu yana yi, an samu yayi zaman tarabbu'i, shine mutum ya nada kafafuwansa ya zauna a kai. Ya kuma yi zama da ake cewa katangar maza ko kuma shingen maza, shine ya manna cinyoyinsa a jikin cikinsa, sannan kuma ya ɗaure kwabirinsa da hannayensa. Wannan yana daga cikin nau'in zama kala-kala da aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Akwai kuma nau'in zama wanda yake bai halatta ba, ko a ce haramun ne. Daga cikin abin da ya fi shahara shine mutum ya zauna sai ya dafa hannunsa na hagu. Zama da dafa hannun hagu, idan mutum ya duba zahirin nasi, haramun ne. Wani dan uwa ya yi kuma yana so ya daga kuma ya so. Ai aka ce abu haramun ne, ba wai dan ina kallon ka sai ka fasa. Ya fara daga hannun sai ga kamar ido na kallo wani ba da shi nake ba. Zarguwa ce ta jin ta mai jin wa'azi. Wani lokaci wani kai wa'azi sai ɗauka da shi kake, sai ta kumburi, kuma kai baka sani ba, sai baka ma san yayi laifin ba. Ko zai daga hannun sai ga na kalle shi kuma sai dan bari. To sai na fahimci yana jira an kawar da kai ne ya daga. To shi ne ce daga da wuri. A dole amin daga dafa hannun hagu a zama haramun ne cikin magana mafi inganci a musulunci, sai dai wanda larura na rashin lafiya ya sa ya haka. Akwai hadisi cikin Sunan na Imamu Abu Dawud, akwai littafin Ibnu Hibban, da Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce wannan zama ne na mutanen da Allah yake musu azaba. Innamal julusu liman yu'azzabun. Wannan zama ne na waɗanda a lahira za a musu azaba. A wani wuri, kamar yadda Shekul Islam rahimahullah ya kawo cewa wannan zama din an samu yana cikin waɗanda Allah Qur'ani ya kira da cewa ghayr al-maghdubi alaihim, wanda Allah ya fushi a kansu, wanda mafiya yawa an fi ganin al-yahudu ne ko irin zaman su ne. Yasa mai zama ya dafa hannun hagu ba dama ba. Hannun dama halal ne in ka zauna ka yi dafe da hannun dama, amma da hannun hagu bai Ya wannan zama, Allah subhanahu wata'ala zai masa azaba. Kuma zama ne na waɗanda daman lahira ana jiran su je a musu azaba. Zama ne na waɗanda Allah ya fushi da su. Yasa idan mutum zai yi dafe, ya halatta ya dafa hannun dama haka ya zauna. Ina nufin tafin hannu. Idan kishin gida ne, kamar mutum ya sa gwiwar hannu a ƙasa, a nan ana ga ya halatta a yi da hagu kamar yadda ya halatta a yi da dama, sa gwiwar hannu haka a kishin gida. Mafhum? Tayyib. Amma zama a dafa tafin hannu shine baya halatta a yi da hannun hagu. Za ka iya yi da hannun dama ko kuma ka yi da hannaye dukkaninsu guda biyu, ya halatta. Shine hannu biyu, dama da hagu, sai ka sa su ta bayanka sai ka zauna. In kuma hannu ɗaya ne, sai da dama, amma da hannun hagu baya halatta. Wannan hadisi ya zo cikin Sunan na Abu Dawud rahimahullah, ya zo cikin Sahih na Ibn Hibbana. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin tahqiqi na Abu Dawud ya tabbatar da hadisi ne mai kyau. Sheikh Islam rahimahullah cikin Iqtida Siratal Mustaqim ya yi magana akan zaman baya halatta. Haka Ibn Baz rahmatullahi alai al-Majmu'ul Fatawa ya bayyana rashin halascin zaman. Haka cikin Fatawar Lajina sun yi bayanin cewa zaman bai halatta ba. Wasu kan ma inda ya fi muni, har a sallah ana yi. Mutum kaga a sallah sai ya dafa hannun sai yana sallah, wannan baya halatta. Idan a wajen sallah ne bukatan dafa hannu ya kama, sai ka dafa hannun dama ko ka dafa hannayenka guda biyu, hagu da dama, ka sa su a bayanka ka dafa ka zauna. Amma da hannun hagu wannan baya halatta. Mafhum? Tayyib. A darasi na 20 33, babi na 22 insha Allah. Babu ma jaa fi tuka'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo cikin tuka'ati, shine dogaro na manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. At-tuka'a shine ma yattaki alaihi min wisadatin. Ma'anar attuka'a ko kuma tuka'a shine abin da mutum ke iya kishingida ya kwanta a kansa, kamar filo ko wani abin da ya kama da wannan, irin yadda ake samu a falo na dattawa ko na manya, za ka ga an jefa cushions cushions haka. Musamman an yi su ne dan in ka zo ka ja ɗaya a gefe, ka ɗan kishin gida a kai ka kwanta. In a kishin gidan ne, malamai suna ga yana iya halatta a kishin gida a ɓangaren hagu, amma ko a nan nasi ya fi tabbatar da dama. Mafu tayyib. Shi wannan zama na kishin gida din da ake yi, halal ne ko ba halal ba? Magana mafi inganci, shi halal ne a zauna a kishin gida, tare da cewa a yanzu ya fi shahara da cewa manyan mutane suke yi, amma a sunna an samu fiyayyen halitta sallam ya yi. Kuma zaman irin wannan kishin gidan iya da fa'ida, iya da in dai ba kwanciya za ka yi ba, babu wani irin nau'i na zama da ke sa jikin ɗan adam ya huta idan ya gaji kamar kishin gidan nan. Ka ɗan dafa hannunka ka kwanta a kai, ko ka samu filo ka ɗan sa hannu a kai ka kishin gida, yana sa gajiya cikin sauƙi da ikon Allah ta tafi, kuma yana ba wa ɗan adam jikinsa ya samu kuzari da gaggawa, saboda dukkan hanyoyin jinin mutum da makamantansu suna tafiya cikin sauƙi a lokacin da yake gida, kuma yana shekan iska a cikin sauƙi, musamman a yi sa'a ya zama a wurin akwai fanka ko mafifici da zai kada ko AC, to wannan zai taimaka idan ana zafi. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Don haka an samu fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi ya kishin gida. Wannan kuma kishin gida din ba zama ne kawai na isa ba, zama ne na hutashar daga jiki idan an gaji. Shi kuma jikinsa akwai gajiya matuƙa da gaske saboda hidima ta al'umma. Mafhum? Tayyib. حدثنا عباس بن محمد الدوري البغدادي قال حدثنا إسحاق بن منصور عن إسرائيل عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم متكئا على وسادة على يساري. Wannan hadisi ya zo daga Abbas bin Muhammad ad-Duri al-Baghdadi, mutumin Baghdad kenan. قال حدثنا إسحاق بن منصور عن إسرائيل عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة. Daga Jabir bin Samura radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kana ya ce: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, na ga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, muttaki'an, ya kishingida, ala wisadatin, akan filo.
Ala yasarihi, akan gwiwarsa ta hagu. Wannan hadisi shi ma ya zo cikin Sahih na Abu Dawud rahmatullahi alai, cewa yana halatta a wurin kishin gida a kishin gida a ɓangaren hagu. Amma ko a nan ba dukkan malamai ke da fahimtar halascinsa ba. Akwai da yawa da suke ga koda kishin gida ne baya halatta, saboda sun ɗauki wannan hadisin ala yasarihi cewa ziyada ne. Don mafiya yawan wanda suka kawo hadisan akwai da ba su kara da cewa ala yasarihi, cewa ya kishin gida akan gwiwan hagu ba. Kawai sun ce ya kishin gida, ba su bayyana dama ko hagu ba. Ala ayi halin, ko da mutum ya ɗauki fatawan halasci, iya da hujja da wannan hadisi. Na biyu kuma, mu gane cewa ko a kishin gida nan yi a ɓangaren hagu ya halatta, amma in mutum zai a ɓangaren dama shi ya fi dacewa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا الجريري عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أحدثكم بأكبر الكبائر؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. قال: وجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان متكئا. قال: وشهادة الزور أو قول الزور، وفي رواية: وقول الزور. قال: فما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولها حتى قلنا ليته سكت. Wannan hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 2684, ya zo a Muslim, hadisi na 87, hadisi ne ingantacce. Daga Humayd ibn Mas'ada kala ya ce: حدثنا بشر بن الفضل, Bishr ibn al-Fadl ya ba mu labari. Kala ya ce: an Abdurrahman bin Abi Bakar, daga Abdurrahman dan Abubakar, daga babansa, ya ce daga manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi: Ala uhaddithukum bi akbaril kaba'ir? Shin ba zan ba ku labari mafi girman zunubai ba? Kalu bala ya Rasulullah, suka ce muna so mu sani ya manzon Allah. Kala ya ce: al ishraku billahi, shine yi wa Allah subhanahu wa ta'ala shirka, wa uququl walidai, ya ce kuma da muzanta wa iyaye. Qala wa jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya tashi ya zauna. Wa kana muttaki'an, da yana kishin gide, sai yanzu ya zauna. Wannan shine muhallin shahid. Kana ya ce wa shahadatu zur, da kuma shaidan ƙarya, au qawlu zur, ko kuma maganar ƙarya. Amma abin da ya tabbata a Bukhari, wa qawlu zur. Kana ya ce fa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi bai gushe ba, ya ha, yana ta maimaita wannan: ala uhaddithukum bi akbaril kaba'ir? Ko qalu bala ya Rasulullah. Al ishraku billah wa uququl walidayn. Yana ta maimaitawa hatta kunna, har muka ce laitahu sakat, ina ma da yayi shiru ya huta, saboda ya gaji yana maimaita safa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce: ala uhaddithukum bi akbaril kaba'ir? Shin bazan ba ku labari bi akbar, da mafi girman laifin kaba'irai ba, mafi girman zunubai, mafi girman haramun? Ba zan ba ku labarin mafi girman sabon Allah ba? Shine ala uhaddithukum. Wannan iya daga cikin usulubin karantarwa, shine ka jefa mutane tambaya, idan suka nuna suna son su ji amsa, ko kuma sun yi ƙoƙarin amsawa sun gagara, idan ka ba su amsa sun fi kiyayewa. Duk saƙon da kake karantar da ɗalibai kake so kada su manta, a aji ne na karantar da addini ko karatun zamani, idan ka zo za ka yi bayani na farko sai ka tambaye su, ka ce wane ne zai gaya mini abubuwa kaza da kaza? Misali, ka zo kana karantar da biology, sai ka ce what are the four conditions or five conditions, misali, necessary for photosynthesis? Waɗanne ne conditions guda huɗu na photosynthesis? Ba su taɓa yi ba misali. Sai ka ba su su yi ta tunani, su yi ta tunani, sai a tambaye ka me photosynthesis, sai ka yi bayani. To wannan tunanin da suka yi ta yi, kowa yana tunani, wane canka, wane canka.
Ya wahalar da su, ya sa su yi ta tunani. Lokacin da suka gagara, sai ka bayyana musu cikin sauƙi, suna iya kiyaye. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So wannan usulubi ne na karantarwa. Shi yasa fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare sau da dama a cikin hadisai, zaka ga idan ya zo sai ya jefa wa sahabbai tambaya. Idan aka gagara kan amsa, sai amsa. Misali, ya ɗauki Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu akan jaki, sun hau su biyu suna tafiya, sai ya ce, "Ya Mu'adh, atadri ma haqqullah ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah?" Ya kai Mu'adh, ka san menene haƙƙin Allah akan bayinsa, kuma ka san menene haƙƙin bayi akan Allah? Mu'adh bin Jabal yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, can sai ya ce, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Gaskiyar magana, Allah da manzonsa suka sani, ni ban sani ba. Sai annabi ya fara koya masa haqqullah ala al-ibad, haƙƙin Allah akan mu shine ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, shine mutane su bauta Allah shi kada, kada su yi shirka. Duk abin da aka ce shirka ne, su nisanta. Idan kai ibada babu shirka, to ka kiyaye haƙƙin Allah. Sai ya ce wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin mutane kuma akan Allah. Ka duba adalcin musulunci. Ni da kai muna da haƙƙi ga Allah idan mun bashi haƙƙinsa. Shine alƙawarin Allah ne, duk wanda ya ibada babu shirka, a kiyama ba za a masa azaba ba. To kaga wannan hikima ce ta karantarwa, sai ya jefa da tambaya. To shi yasa duk lokacin da kake karantarwa, ko ƴaƴanka, idan kana so ka musu wata wasiya mai tsada, sai ka ce musu, tambayar ta farko sai ka ce, "Menene kaza?" Su yi ta canka, in sun gagara, idan ka faɗa za su kiyaye shi. Misali, duba Qur'ani, ya ce, "Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di?" Me za ku bauta baya nan ji shi? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Kaga Qur'ani kansa yakan zo da usulubin tambaya. In tambaya aka yi, saboda muhimmancin tambaya, idan aka yi tana sa mutum ya yi tunani, ya ga ya san an san ko bai sani ba. Ko tambaya aka yi wa manzon Allah, idan Allah zai turo amsa sai ya maimaita tambaya. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun, yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka anil shahril haram, duka wa yas'alunaka anil Anfal, duka yas'alunaka nan tambaya aka yi. Amma idan Allah zai turo amsa sai ya maimaita tambayar, sai ya ba da amsa. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayan ka me za su ce. Allah ya ce, "Qulil afwa." Kaga sai aka ba da amsa. Saboda me? Saboda yin tambaya yana da tasiri wajen isar da sako na mutane su kiyaye shi. Shi yasa duk saƙon da baka so a manta wa ɗalibanka na addini ne, na karatun zamani ne, ƴaƴanka ne, kannanka ne, iyalanka ne, tambaye su. Idan suka gagara, sai ka ba su amsa, kuma su fahimta idan ka tambaya ba wai kurewa ba ne. Don wanda ba sa ka tambaya, a to ni kawai ka ba mu amsa ba sai ka tambaya ba, ai ya fi sauƙi. A ba shine maslahar ba. Maslahar, idan ka sha wahala baka tuno amsar ba, ko ka canka ka wahala, ana gaya ma amsa, sai ka bata muhimmanci, sai ka kiyaye ta. Amma abin da baka yi tunani a kansa ba gaya maka, kana mantawa. Amma wanda ka wahala da tunani sai aka faɗa, ka kiyaye ba. Shi yasa manzon Allah ya ce, "Ala uhaddithukum, shin ba zan ba ku labari ba, bi akbar, da mafi girman, alkaba'ir, manyan zunubai?" Daga kalmar kabira, alkaba'ir ala wazani alfa'il shine mizaninsa. Su ne zunubai da suke manya-manya, wanda Qur'ani ya gaya mana su, kamar yake cewa, "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum." Idan kuka nisanci manya-manyan kaba'irai, za mu kankare muku ƙananan zunubai da kuka yi. Kuma Allah bayyana bayinsa na kware suna nisantar manya-manyan zunubai. Alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum in ansha'akum min al-ardi wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kaga a nan wurin Allah ya bayyana bayinsa na kware ba sa aikata kaba'irai. Cikin suratul Furqan ma idan ka duba, Allah da ya kira bayinsa na ƙwarai, wa ibadur rahmanil ladina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Can gaba sai ya ce haramun don mu aikata, haka yake zama wajibi mu san haramun don mu nisance shi. Yadda ka san wajibi ne ka koyi tauhidi, sallah, zakka, azumi, to haka yake wajibi ne mutum ya san girman zunubi don ya nisanta.
Shi yasa sahabbai da dama sukan tambayi manzon Allah akan ibadu na falala, amma Hudhaifa ibn al-Yaman ya ce wa kuntu as'aluhu an sharri, ni duk tambaya ta sharri nake tambaya, ba wai dan na aikata sharri ba, sai dai dan na san hatsarin sharri da girman zunubin sa na nisance shi. Shi yasa yadda muke zama a koya mana sallah da zakka da azumi, haka ya zama wajibi a zauna a karantar da mutane shirka da illolinta, a karantar da mutane shan giya da illolinsu, a karantar da mutane sata da illolinsu, a karantar da mutane zina da illolinta, a karantar da mutane luwaɗi da illolinta. Waɗannan ayyuka haka ya zama wajibi a san su don a nisance su. Daga cikin zunubi mai sauƙi da nake faɗa shi da in ka ga mutum ya yi luwaɗi, to bai san hatsarin luwaɗi ba. Mun san fa mala'ikun Allah, mala'ika ɗaya zai iya zuwa duniyar nan gabaki ɗayanta, gaba ɗaya ya ɗaga ta ya mai da samanta kasanta kuma da hannu ɗaya. Amma mala'iku idan za a yi luwaɗi suna bayan ƙasa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah yake cewa suna guduwa sama, tsoro suke sai su gudu sama, wai ana sabon Allah. Me dalili? Lokacin da mutanen Annabi Lutu suka yi luwaɗi, da Allah ya tashi kife su, mala'iku suka ce mun ga azaba. Ganinta da suka yi suke jin tsoro kada yanzu a yi luwaɗi Allah ya kara azabar idan su ya gani, suna tsoro. Wai mala'ika yana gudun azaba, amma dan adam sai shiga ɗaki kula ɗaki kuma ya laifin da zai ja wannan azabar. Amma su sama suke guduwa, kowa zai gudu ya buya. Guduwa suke su buya a sama. Suna da ta sun ga abin da ya faru zamanin Annabi Lut, yadda aka yi wa mutane azaba, suka ce to ba mu so idan mu ya kara gani. Ka duba fa girman mala'iku da darajar su a wurin Allah, su suke azaba fa a wuta, amma duk da suna azaba a wuta suna tsoron kar su ga azabar da aka yi wasu tun a duniya don sun yi luwaɗi. Amma yau da dama wasu zunuban ba a san hatsarin yin su ba ne yasa ma ake yin su. Inda mutum ya san hatsarin ba zai yi ba. Wannan hadisi da ya ce ala uhaddithukum bi akbaril kaba'ir yana karantar da mu ana sanin girman zunubi ba wai don kwaɗayin aikatawa, saninsa yana sa ka nisance shi, saboda wasu laifin ana yi ne don ba a san hatsarinsu da girmansu ba. Shine manzo Allah ya ce kuna so na gaya muku manyan kaba'irai? Shi yasa malamai da dama sun rubuta takardu akai. Mu duba Kitabul Kaba'ir, wanda ya fi shahara da cewa mu'allafinsa shine Imamu Zahabi rahmatullahi alaihi, an fi nasabawa zuwa gare shi tare da suna gaba shi ba, amma ya fi inganci mun cewa shi ya rubuta da. Ga littafin Al-Muharramat na Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid. Duk waɗannan takardu ne muhimmai da za a kira maka zunubi, a kira maka ayoyin da suka yi magana akai da maganganun malamai, a kira hadisai da maganganun malamai, don ni da kai a ba mu tsoro, a gaya maka kuma hukumar zunubin da hatsarin su. Shi yasa dole mutane su riƙa sanin zunubai. Wallahi ba lokacin da muke buƙatar sanin manyan kaba'irai irin wannan zamani, saboda mun shiga cikin zamanin da kaba'iran ma wasu sun daina ganin su akan cewa kaba'irai ne, saboda sun zama ruwan dare a cikin society. Akwai wanda 'yan mata ke yi, akwai wanda samari ke yi, akwai wanda magidanta ke yi, akwai wanda matan aure ke yi, suna nan birjik. Kuma sau da dama kawai an san sunan su haramun ne, amma ba a san haƙiƙanin matakin azabar ma wanda ya me za a masa a duniya ba gabanin aje lahira. Kuma babu labarin, ba a san wasu jama'a da suka yi yayi ta kare musu ba. Akwai wanda sun yi, Allah ta'ala ya dirka ke su tun a duniya. Shi yasa iya da muhimmanci mu riƙa sanin manyan zunubai, muna ilmantar da iyalanmu don mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah ya samu wani lafiya. Qalu bala ya Rasulullah. Sahabbai suka ce na'am ya manzon Allah, muna so mu san waɗannan manya-manyan zunubai din. Qala, sai ya ce al-ishraku billah, shine yi wa Allah subhanahu wa ta'ala shirka. Yin shirka shine na farko daga cikin manyan kaba'irai. Duk duniya babu zunubin da ya kai yi wa Allah tarayya da wani abu. Kuma shirkan nan ma'ananta a larabci shine huwa musawatu ghairillahi billahi fima huwa haqqun lillahi. Daidaita Allah da wani Allah cikin haƙƙin Allah sunansa shirka. Akwai abin da Allah ne kadai yake, idan ka ɗauka ɗan adam zai maka, to sunansa shirka. Yanzu Allah kadai yake azurtawa, in ka ɗauka akwai mai baka arziki ba Allah ba, sunansa shirka. Allah kadai yake rayarwa, in wani ya ɗauka akwai mai rayarwa ba Allah ba, shirka ne. Allah kadai yake ɗaukar rayuwa, idan wani ya ɗauka akwai mai ɗaukar rayuwarsa ba Allah ba, shine shirka ne. Duk waɗannan irin ayyuka ne na Allah subhanahu wata'ala, sai mu san Sunayensa mu gane wani aiki mutum yake. Misali, ɗan adam yana iya maka kyauta ta kuɗi, amma ba shi ne sadas, ba shi ne ya baka ba, Allah ne ya bayar, shi sababi ne. Saboda ko babu shi, idan Allah ya ga dama zai iya baka. Idan yau Allah ya ban dama na baka wani abu, ni sababi ne. Idan ba na raye, Allah zai kawo wani ya baka. Komai akwai wasuɗa da Allah yake bayarwa. To sai ka ɗauka ni ne na yi, ba Allah ba, da sunansa shirka. Inda mutum ne yake, ya dace duk ran da uba ya rasu, ‘ya'yansa su rasu. Amma ‘ya'ya nawa suka tashi marayu, suka girma, suka yi aure, kuma iyayen su rasu suna kanana? Kaga kenan ashe shi uba wasiɗa ne, ko da shi ko ba shi, rayarwa na Allah ne. Allah subhanahu wataala da daɗi babu daɗi zaka ga gidan an rayu kuma an ci gaba da rayuwa. Har ma watakila a samu masu nagarta a gidan fiye da ma gidan da suke da mahaifa, saboda lokaci wahalar rayuwa yana mai da mutum ya zama mai kamala da kuma mai jarunta da kuma mai zafin nema. Amma wani idan ya samu a bulus, to kuma shikenan sai ya lalace. Duk tafiyar da nau'in ibada zuwa ga Allah subhanahu wata'ala sunansa shirka. Sarfu shay min anwa'il ibada li ghairillah. Dukkan wata ibada ta Allah sai aka yi wa wani, sunanta shirka. Wata ibada ce ta Allah, amma ɗan adam sai aka masa yadda ake wa Allah, sunanta shirka. So kaga wajen daidaita Allah da wani Allah cikin haƙƙin Allah, akwai matar da take wa Sheikh Tantawi rahmatullahi alaihi tambaya a ƙasar Misra cewa ta yi shekara guda bata shafa ruwa a kanta ba kuma bata wanke kan ba. Sai ce ba ta sa alwala, ta ce tana yi, amma ba ta shafan kai. Ba ta wankan janaba, ta ce tana yi, amma ba ta shafa ruwa. Mai dalili? Saboda tana zuwa ana renewing perming a kanta. Me mata kuma ta ce kar ta shafa ruwa. A nan sai ce doka ga ta yi shirka. Ya ce saboda mai dalili? Wallahu ya ƙul wamsahu bi ru'usikum wa hum yaqulun la tamsahu bi ru'usikum. Allah ya ce ku shafa kanku, kuma su suka ce kada ku shafa don kin ji an miki gyaran gashi. Ya ce to kaga ta zama shirka. Shi yasa shirka na buya a cikin aiki. Fiyayyen halitta ya ce fiye da yadda tururuwa ke buya akan falakin dutse a cikin duhun dare. Yadda ba ka iya ga tafiyar tururuwa tana tafiya akan dutse na bayan Abuja a gari daga nan, to haka shirka take buya a ayyukan mutane. Shi yasa duk abin da ya zama aiki ne na Allah, kada a yi wani tarayya da shi. Shi haƙƙin Allah ba a haɗawa da mutum. Kuma duk abin da ka san Allah ne kaɗai ke bayarwa, babu laifi idan wani ɗan adam ya zama sanadi ko ya taimaka maka, amma ka samu yaƙinin ɗan adam baya iya yi sai abin da Allah ya masa. Duk duniya babu mutumin da ya isa ba wa kansa kuɗi balle shi ya baka, sai dai Allah ya bashi. Babu wani mutum da ya isa ba wa kansa matsayi na shugabanci sai dai Allah ya bashi. Ba wani mutum da ya isa ba wa kansa lafiya sai dai Allah ya bashi. To kaga ai faqidu shay la yu'ti. Duk abin da ya zama ka amince mutum bai isa yi wa kansa ba, shi ma sai Allah ya masa taimako ya bashi. To sai ka gane ashe wanda fa ba zai iya wa kansa ba sai an bashi, ba zai iya maka ba. So daga idan ya zama sanadi ya baka, sai ka ɗauka shi sanadi ne, Allah ne ya bayar. Idan ka nema bai yayi ƙoƙari bai samu ya baka ba, to ka gane cewa ba shi ya hana ka ba, bai isa ya baka abin da Allah bai baka ba. Shikenan sai hankalin ka ya kwanta. Don in Allah ya baka, ko mutum bai so sai ka samu. Amma idan Allah ya hana, ko duk duniya suna bukatan ka da abin, ba za ka same shi ba. Shi yasa al-ishraku billah, shirka ga Allah, babban zunubi ne. Kuma al'amura da dama shirka na shiga ciki a yanzu. Hatta iyaye su raba ka da bautan Allah ka amince, shirka ne. Shi yasa Qur'ani ya ja hankalin mu akan hatsarin shirka, cewa shine zunubin da in an mutu ana yi Allah ba zai gafarta wa mutum ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. A wurare guda biyu a cikin suratul Nisa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Masu shirka aikin su Allah yana mai da shi baya ma karɓan sa ne gaba ɗayan sa. Shirka akwai hatsari a ciki, kuma shine mafi girman zunubi a duniya. Inna shirka la zulmun azim. Babu wani zalunci a duniya da ya kai shirka. Shi yasa sai mu kiyaye duk abin da za mu yi, haƙƙin Allah ne mu ba wa Allah. Kar mu yadda mu yi wa Allah tarayya da wani a ciki, kuma kar mu tafiyar da wata nau'in ibada ga wani Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi yake cewa ko aljani ne a cikin mutum sai ya ce ba zan fita ba sai ku je ku yanka kaza ko zakara don ni, ya ce to kada ku yi, saboda ba a yanka sai don Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi fasalli li rabbika. Waɗannan ayyuka ne na Allah. To daga ko aljani ne ya ce ai, sai ka ce idan mun ga daman sadaka za mu yi don Allah, ba dan kai ba, don kai ba Allah ba ne.
Aljani fahimci zai ce ku yi kaza, ku yi kaza. To mafiya yawa suka raba mutane da Allah. Haka zuwa wajen boka, zuwa wajen dan sihiri, zuwa wajen dan duba, duk waɗannan abubuwan da suke shine karantar da mutane shirka. Sanin abin da zai faru shekara mai zuwa na Allah ne, baya hana a yi prediction, a kula da wasu ababe, a ce akwai alaman watakila gobe za a yi ruwa, tsammani wannan ba laifi ba ne. Amma mutum ya ce tabbas gobe za a yi ruwa, tabbas wani zai rasu jibi, wannan gonar Allah ne. Ɗan adam duk duniya ba mai wannan ilimin. Wani ya ce miki za ki haihu lokaci kaza, babu mai wannan ilimin sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kin rasa haihuwa, wani boka ya ce za ki haihu, wallahi ya fi ƙarfinsa, Allah ne kada yake da iko a kai. Ya ce zai sa mijinki ya soki, wannan ƙarya yake yi. Zuciyar ɗan adam na tsakanin yatsun Allah subhanahu wataala, yana juya yadda yake so. Biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala da kuma ƙoƙarin kyautata miji zai sa ya soki. Amma ba wai wani malami ne yake zaune a can da zai tsafi ya ɗauko zuciyar mijin wai ya rataye a jikin, babu shi a duniya. Allah kaɗai ke da wannan ika. Ke ne kuma sababi, sai ki ɗauki matakan mallakan nasa, sai Allah subhanahu wataala ya tallafa miki. Amma shi wanda yake gaya miki, in kin shiga gida kika ga yadda mata suke ya mutsa shi, za ki gane ba wurin zuwa ba ne. In kika ga shi yadda yake mata rashin hankali, za ki gane ai ba abokin zuwa wajensa ba ne. Maybe an ce mijin ke zama shi ba ki buƙata. In an ji ce ga iyalinsa a gida, aka ce ke ki zama, da ake ce in kai wanda ai ta yi bakauya da yawa, duk kafar da ma kawai faso ne, babu wani abu, ko lullubi ba ta iya ba, sai ki ga ba ka sha'awa. Duk waɗannan wasu ayyuka ne Allah subhanahu wataala kaɗai ke yi. Duk mutumin da ke da da'awar wani aikin Allah zai iya maka, to yana so ya raba ka da Allah ne. Shi yasa shirka akwai hatsari. Duk abin da za mu yi, mu nisanci wa Allah subhanahu wataala tarayya da wani a cikin ayyuka. Ni da ku, Allah ya nisantar da mu daga wannan. Shine na farko. Na biyu shine wa uququl walidai, da kuma al-uquq daga al-aqu ne, aqu kuma shine al-qatu, yankewa. Uququl walidai shine yanke haƙƙin iyaye ko kuma isa'a lil walidai, wato muzantawa zuwa ga iyaye. Wannan yana daga cikin akbarul kaba'ir, mafi girman zunubi, a ce mutum yana muzantawa mamarsa ko babansa, iya cikin zunubin da kowanne girma. Rabuwa da iyaye ya fi kowace rabuwa bayan rasuwar manzon Allah zafi a duniya. Amma duk da haka Hausa sai su ce tun da an rabu lafiya a gode Allah. Duk wanda ya rabu da iyayensa lafiya, akwai zafi rabuwa da su, amma duk da haka sai a ga yayi sa'a. Saboda me? Rabuwar dole ne, tun da an rabu suna masu ƙaunar ki ko ƙaunar ka, ko yadda da ke ko yadda da kai, to sai ka gode wa Allah. Amma rabuwar akwai zafi. Rabuwa da iyaye, babu malami ba jahili, ba namiji ba mace, ba jarumi ba malalaci, kowa aka yi masa mutuwar iyaye, in dai ya san haƙƙin iyaye, to yaro ne ƙarami. So shi yasa isa a muzantawa ga iyaye, babu wata fitina bayan haƙƙin Allah da yake da hatsari irin wannan. Babanka ya ce ka yi ko mamarka da ce ka yi ka ƙi, wannan haramun ne a musulunci. Duk mai wanda ya je gaba da Allah ba za ta masa kyau ba. A wayi gari mamarki na miki magana, kina mata tsawa, ko kina musu da ita, ko kana musu da ita ko babanka, duk mai wannan idan ya je lahira a wannan hali ya shiga uku. Su fa iyaye, ka ce musu tirma hatsari ne a rayuwa. Kalma ɗaya ta fita a bakinka a kunnensu da ba sa so, hatsari ne. Shi yasa Allah ya ce wala taqul lahumu uffin, ko kalmar tir kar ka faɗa. Su duk yadda suka maka abu ko abin da suka yi na son rai ne, ko cewa suka yi sai ka yi shirka, akwai zunubin da ya kai wannan? Babu. Ba za ka yi shirkan ba, amma ba kai saka fito ka ce musu kai zan yi maganin ku ba. Dole sai ka musu magana mai daɗi. Shi yasa Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. In suka ce kai shirka, Allah ya ce kar ka kuskura kai, amma a duniya sai ka kyautata musu. Ya zama duk zaman ka da su mai daɗi ne. Ya zama kawai sun fahimce ka, matsalar ka ɗaya shine ba a raba ka da Allah. Ko yaya kai ba za ka bar Allah ba, amma dan ka musu bakar magana, ko ka zage su, ko ka daina ciyar da su, ko tufatar da su, ko ka daina ziyarar su, ko ka daina gagara biya musu kuɗin asibiti, ko ka gagara ba su wajen zama, ko kuma ka gagara buga musu wayan kuna wani gari, duk wannan kar same ka da kasawa wuri ɗaya. Kai dai abu ɗaya ne baka da'a, shine su ba su yarda da Allah ba, kuma kai musulmi ne. A nan ne ba za ka yi shirka ba.
Amma duk wani haƙƙinsu sai ka yi, ko da suna bauta wa rana, in suna son abinci su za ka saya musu, ba su da gidan zama sai ka ba su, ba su da lafiya sai ka biya musu kuɗin asibiti, ko da kwa rana suke bauta. Kuma a wannan halin ba za ka yi bautar rana ba, ba za ka yi nasu raba ka da bauta Allah ba, amma kuma dole sai ka kyautata musu a kowace fiska da bai zama nau'in ibada ne kai tsaye gare su ba. Shi yasa ka duba Qur'ani za ka ga duk inda Allah ya kira haƙƙinsa a cikin manyan ayoyin tauhidi, za ka ga sai ya kira kyautata wa iyaye. Duba cikin Suratul Nisa, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Bayan bautan Allah sai kuma ihsani zuwa ga iyaye. Cikin Suratul Isra ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta kar a bauta wa kowa sai shi, amma iyaye a kyautata musu. Yace imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗaya daga cikin su ko duka biyu suka kai tsufa, ya zama abin da suka yi a yarinta saboda tsufa suna maimaitawa, fala taqul lahuma uffin. Allah ya ce kar ku ce musu tir, wala tanharhuma, kar ku kuskura ku iyayen ku tsawa, wa qul lahuma qawlan karima. Allah ya ce ku musu magana mai daraja. Ko me suka yi sai kun yi magana mai daraja. Babanka ko kuskure ya buɗe kai Allah wajen ka, sai ka ce na gode baba, Allah ya saka da alheri, godiya ne. Ko me ya maka, mahaifiyar kiran ta ya ɓaci, kuskure ya sa ta ce ke kan Allah wadanki, bai dace ta faɗa ba. In ta faɗa sai ki ce baba na tuba, a yi haƙuri baba na tuba, Allah ya saka miki da alkhairi. Ba a tsume musu, ba a kushi da su, ba a bakar magana, ba a kuntume fiska. Duk wanda yake wannan wa iyaye ba zai kai labari ba a lahira, ko shi wane ne. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, wa wasayna al-insana biwalidayhi husna, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kuma Allah ya ce anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir, ka gode mini, iyayenka kuma ka kyautata musu. Babu wata hanyar tsira da ta kai kyautatawa zuwa ga iyaye a rayuwar mutum. Usama ibn Zaid, sahabin manzon Allah ne, tsira da aminci tabbata a gare shi, ya zo da dibino haka, sai mamarsa ta karɓa sai ta ci, sai ta ce kai, dibinon nan akwai daɗi, wannan dibinon wani gona ne? Sai ta ce, sai ya ce gonarsa ce. Kin yi sha'awar dibinon baba? Ta ce eh. Gonar tasa akwai bishiyar dibino a lambun dibinonsa guda 1000. Da ya je duka dubun ya sa aka yanke su, ya ce a kawo ajiye babarsa. Dukkaninsu guda 1000, bai bar guda ɗaya ba. Me yasa? Ya ce abin da babata take ƙauna har kuma na hana ta ƙwaya ɗaya na je na sai da shi, ko ni na ci ko na ba wani, dukkan bishiya guda 1000 yanke su.
Allah ji kan iyayenmu. Ƙara imani mana. Ƙara imani. Allah ji kan iyayenmu. Da gafarta kuma. Gafarta mata.
Bishiya guda 1000 yanke ya kawo mahaifiyarsa saboda tana buƙata.
Allah ji kan hajiya. Gafarta mata.
Ummu Iyas ta rasu, ɗanta yana kuka Iyas. Aka ce me yasa kake kuka, babanka na raye? Ya ce yana ƙofofin aljanna guda biyu, yau an rufe masa guda ɗaya, sauran guda ɗaya.
Gafarta hajiya mana.
Alhassan radiyallahu anhu ya je ya aikin hajji na farilla ya dawo, yana tare da mahaifiyarsa, tare suke zama su wuni. Aikin hajji ya zago, sai ta ce ka je ka yi aikin hajji. Sai ya fito waje yana kuka. Aka ce me yasa? Ya ce mamarsa ta umarce shi ya ƙara yin aikin hajji, shi kuma zama da ita wuri ɗaya yana ɗauke mata kewa, yana mata hidima, ya fi soyuwa a wurinsa da kuma a wurin Allah fiye da kowa ya aikin hajji a rayuwarsa.
Yana ba zai iya ce mata ba zai yi ba, kar ya saba mata, amma ya tafi aikin hajji ya batta ba ne mata hidimar da shi yake, ya ce ba zai iya ba. Wani mutum ya zo ya samu Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce, ya Aba Huraira, ni ne na yi zunubi, nake son Allah ya gafarta min, wace ibada zan yi Allah ya gafarta min? Abu Huraira ya ce, mahaifiyarka tana raye? Ya ce ba ta raye. Ya ce akwai yadda ko ƙanwata? Ya ce na'am. Ya ce ka je ka yi ta hidima kana kyautata musu, idan ka yi wannan Allah zai gafarta maka. Wani mutum ya zo wajen Ibnu Abbas radiyallahu anhu, ya ce, ya Ibnu Abbas, ni ne nake neman wata budurwa da aure, sai ta ki aure na, ta ce ba ta so na, sai ta auri wani mutum. Shaidan sai ya sa na je na kashe ta akan ta auri wani ba ni ba. Yanzu akwai wani aikin da zai Allah ya gafarta mini? Ibn Abbas ya ce, mamarka na raye? Ya ce a'a, ba ta raye. Ya ce a'a, ba ta raye. Ya ce na tausaya maka, ka je ka yi ta dukkan ibadar da ka sani cewa kafara na zunubai ne, ka ƙara kusantuwa zuwa ga Allah, ka yi ta tuba, in kai sa Allah zai yafe maka. Bayan mutumin ya tafi ake tambayar Ibn Abbas radiyallahu anhu, me yasa kake tambayar sa mahaifiyarsa na raye ko ba ta raye? Yace saboda a duniya ban san wani aiki da ke kusantar da bawa zuwa ga Allah yake kankarewa bawa zunubi ba irin yin hidima zuwa ga mahaifiya. Yace ban san aikin ba.
Allahu akbar. Allah ya
Ban san aikin ba.
Allah cikin hajiya ma. Gafarta hajiya. Gafarta. Gafarta masa. Allah ba da haƙuri ma. Da ƙara haƙuri ma. Kan hajiya. Da ƙara haƙuri. Da ƙara haƙuri.
Ƙara ya ce, waje rasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yana zaune, wa kana muttaki'an, ya kasance yana kishin gida sai ya zauna. Qala, ya ce daga cikin manyan zunubai akwai shahadatu zur, mutum ya je ya shaida ta ƙarya don a daura wani ko don a halaka wani ko don a yi hukunci akan wani a tozarta shi. Wa qawlu zur, ko kuma mutum ya yi magana ta ƙarya. Shi yasa Qur'ani ya ce walladina la yashhaduna zura wa idza marru bil laghwi marru kirama. Na daga cikin manyan zunubai shine yin shaida ko magana ta ƙarya. Kada ya ce fa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci sabbata gare shi bai gushe ba, ya ƙulu yana ta maimaita waɗannan kaba'irai din, hatta qulna, har muka ce laita sakat, ina ba da yayi shiru, saboda yana ta maimaitawa kamar zai rasu, saboda muna jin tausayinsa muka ce ina ba da yayi shiru, shafaqatan alaihi wa rahmatan bihi, saboda tausayi da jinkai zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar.